Ni fa ba zan auri macen da ba ta sana'a ba. Kai, ai ni ma na riga na gane yanzu auren jari zan yi. To kai abokina, da waye zai ɗauko liability ya kawo gidansa? Ke, ni fa ina sana'a, babu abin da zan iya taimakawa namiji da shi. To dama da aka ce ki aure shi, ai cewa aka ya ɗauke miki dukkanin wasu ɗawainiyoyinki, ko ba haka ba? Gaskiya dai ni ma ba zan iya ba. A'a, ku fa ku daina cewa haka. Me yasa? Taimakekeniya a zamantakewa ai wani abu ce. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na Rayuwar Yau. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu fara wannan shiri insha Allahu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Ɗan Uwa Rano TV. A tare da ni don gabatar da shirin akwai Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, kusan ban faɗi sunan shi ba, zan so malam ya gabatar da kanshi.
Sunana Nura Sale Jajaye.
To, idan muka shiga cikin shirin, akwai ɓangaren da za mu tattauna akan maudu'inmu na yau, wanda bayan mun gama kuma za mu tafi kan al'amuran da suke faruwa tare da ɗan uwa Ahmad. Bayan mun kammala ɗaukar rahoto daga ɗan uwa Ahmad, za mu zagaya shafinmu na zumuntar mu a yau don ganin me ke faruwa. Ku biyo mu. Malam, barka da warhaka.
Malama Hafsa, barka da wannan Alhamdulillah, mun gode Allah.
fatan an shigo lafiya. Yaya fama da jama'a?
Alhamdulillah.
Ya ɗawainiya kuma?
Alhamdulillah, Malama Hafsa.
Ya rayuwa, ya ƙasar mu?
To, ƙasa ga ta nan, Allah ya gyara mana ita.
To amin ya hayyu ya qayyum. Malam, maudu'in mu na yau da za mu tattauna akai shine wai shin ya dace mace da miji su raba ɗawainiyar gida? Ma'ana abin da ake cewa a yi 50-50. Shin malam, a ganin ka kana ganin cewar hakan daidai ne?
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su kara tabbata ga farin jaka da annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya wajabta dan adam ba zai iya rayuwa ba sai da ya mace, ɗa namiji. Haka ita ma ya mace ba za ta iya rayuwa ba sai da ɗa namiji. Maza ba laifi suka yi wa Allah bai yi su maza, Malama Hafsa, kamar yadda mata ba laifi suka yi wa Allah bai yi su mata. Allah ya so wannan ya zama mace, wannan ya zama namiji, bisa ga kaddarawa shi subhanahu wataala. To a cikin wannan zamantakewar sai Allah ya ɗauko nauyi na ƙawwama na kula da duk al'amuran gida sai ya ɗora akan ɗa namiji. Ubangiji ya bashi wannan ragamar saboda ya tabbatar da zai iya. Yayin da Allah ya san ɗan adam ba zai iya ba, to ba zai bashi ba. Ubangiji ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, annabinsa ya ƙara maimaitawa, ya zo a cikin hadisai da dama waɗanda suke magana akan haƙoƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora akan ɗa namiji. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan maza, ya kamata maza su gane cewa Annabi yana cewa duk dinaran da ɗan adam ya ciyar a rayuwarsa, da wanda ya ba miskini, da wanda ya ba almajirai, da wanda ya ba kaza, ƙololuwar dinari to shine abin da mutum ya ciyar da matarsa. A nan gurin ya kamata mutum ya shafa hannunsa, ya addu'a ma, ya ji daɗi wannan damar da Allah ya bashi, wannan damar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Malamai suna magana cewa namiji bai kamata ya aure ba sai zai iya bayar da haƙoƙin nan guda 10.
Guda 10.
Eh, duk namijin da ba zai iya ba da haƙoƙin nan guda 10 ba, to aure bai kama shi ba. Na farko, ciyarwa. Ciyarwar nan ta ƙunshi abubuwa da dama. Mutane da dama in aka ce ciyarwa, malama su ɗauka suke mutum zai iya ɗauko shinkafa mai tsinta ya ba iyalansa, shi kuma ya tafi wajen mai shayi da biredi, a je a soya mai wannan taliyar ta yara.
Eh, kan mai musu talla.
Eh, a je a soya mai taliyar nan ta yara, a sa mata kwai a ciki. Sannan in aka tashi wani lokacin, abin da zai baki mamaki, sai ki ga idan aka samu taliyar yaran nan, wani lokacin bayan kwan da za a zuba sai an ɗauko kuma kifi an zuba, wani ma ƙara mai da dambun nama. Sannan a samu madara mai kyau, gwangwanin madara, a juya mutum, ga wani ruwa mai sanyi su mamiyan ajiye masa, sai ya cika cikinsa da wannan. Da yanda ya dawo gida, matarsa ta kama wannan abincin da layi su min wala guni min ju, abincin da in ka ci ma ba zai ma maganin yunwa ba, sai yake cewa ai yanzu yana fama da basir, abinci baya shiga sosai. Kuma wallahi tallahi haka wani ba, kawai ya cika cikinsa da abinci. To kin ga wannan abin da ya kamata ya gane, wannan abin da ya ci, iya abin da ya ci wa cikinsa shine iya abin da ya amfana da shi kawai, shine ya ji daɗi a bakinsa, wani abin zai bi jikinsa sannan kuma ya bi masa. Amma da zai ɗauko wannan abin ya kawo ya ci shi da iyalinsa, To ƙololuwar lada da zai samu shine zai kai ƙarshen al'amari, shine mafi ƙololuwar sadakar lada da zai samu. To sannan abu na biyu, duk abin da mutum zai a rayuwa ya dinga tunanin yau idan aika wa 'yata, ya zan ci wannan abin? Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku yi afuwa, ku yi yafiya. Idan kuka yi afuwa kuka yi yafiya, to kuma kuna so a yi muku afuwa a yi yafiya. Yayin da dan adam Allah ya dora mai wannan ciyarwa, wani kawai gani yake in ya kawo abinci aje musu shinkafa kawai za su ci da mai da yaji, shi zai je ci duk abin da yake so. To wannan akwai shiga haƙƙin auratayya. Inda ce wani matafiyi ne da yake tafiya wani gari, babu laifi in ya bar musu abinci mai daɗi, za su ci abinci da nama da kifi da waye, shi ma ya ci irin wannan, babu laifi. Amma ware musu abinci daban, a ba su abinci wanda yake ba abinci ba ne ka iya kiransa, ba za ka ce gurɓataccen abinci ba, amma abinci ne mafi ƙasan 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 abinci. Sannan shi kuma ya ci abinci wanda yake so mai daɗi. To shi yanzu idan a ce shi ne macen, kullum zaka mutane adalci, abin da zaka ke kenan. Karkan wa ɗan adam adalci a rayuwa saboda kai ma ai maka adalci. Idan ni yanzu a karan kaina Nura zan fita in je in ci irin wannan abubuwan, na babbaiwa Allah na aje ta, to da ni ne macen kuma ita ce namijin fa? Wannan in ka kawo wannan a cikin zuciyarka, to za ka yi mata adalci, Malama Hafsa.
Kuma malam ma sai nake ganin yanzu kamar yadda ka ce, misali mutum ya je wancan kuɗin da ya kashe a waje a gurin teburin mai shayi, inda zai kawo shi gidan zai ishe su ga baki ɗayansu a gidan su ci, kuma su ci cikin godiyar Allah, kuma sun faranta wa haƙƙin Allah.
To ai har wani ma sai an ba, Har wani sai an ba. Kuma sannan in kika kalli wani abu guda ɗaya, Malama Hafsa, za ki ga gurin da ya je ya zauna gurin mai shayi, cokalin nan ba shi kaɗai yake amfani da shi ba, farantin nan ba shi kaɗai yake amfani da shi ba, kofin nan ba shi kaɗai yake amfani da shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Zai iya kasantuwa ranar da za a zuba mai wannan shayin akwai mai ciwon hanta ya zo ya sha shayin. Wanda bincike na duba, mu ba likitoci ba ne, bincike ya tabbatar da cewa ciwon ana iya ɗaukan sa.
To ka ji wani ƙalubalen ma.
To kin ga Ƙalubale ne babban mana. To kin ga ƙarshe garin neman gida a rasa ido. Ya zo ya ɗauko ciwon da za a zo a ware mai farantinsa daban, cokalinsa daban, kofinsa daban, kin ga ya sa kansa a cikin matsala.
Kuma ga inda za a kama cikin soyayya.
Ga inda za a kawo masa yau Cikin soyayya da kulawa. Kuma sannan In kika ɗauki ma kika cire harkar soyayya, ba maki shi baba rodo ne, soyayya bata dame shi ba.
cikin gida.
To a ya ɗauki abin hygienically kawai, tsaftace. Duk yawanci mata, ban ce duka ba, idan kika ɗauki kaso 75 cikin 100, za ki ga mafi yawanci inda Allah ya ba da rufin asiri, za ki ga ana ware kwanon mai gida, ana ware cokalin mai gida, ana ware kofin mai gida.
Ƙwarai kuwa. Ya fi na
Wallahi wata mata ko wallahi ko mahaifinta ya zo ba za ta ɗauki kofin mai gidanta ba ta bashi ruwa, saboda girmamawa da take mai, ba wai dan ya fi mahaifinta ba, a'a, saboda girmamawa ne wannan ta ware mai nashi ne. To wancan kofin da yake amfani da shi ba nashi ba ne shi kadai.
Gaskiya ne.
Cokalin da yake amfani da shi ba nashi ba ne shi kadai. Abin nan farantin da yake amfani ba nashi ba ne shi kadai. To kin ga na farko an yi asarar kuɗi. Na biyu ga hakkin baiwa Allah ya hana ta wannan kayan daɗin. Na uku sannan kuma ga rashin kima. Duk wanda ya zo ya ganka a wannan gurin kana da iyali, inda ba larura ba, matarka ba ta nan ko ta haihu ko wani abu, kawai ka zo nan kana cin daɗi, zai ɗauki ka a matsayin mara adalci, mara tausayi.
Gaskiya ne.
So abu na ƙarshe kuma sannan kuma zaka iya ɗauko cuta. To kin ga na farko shine ciyarwa. Na biyu shayarwa. Shayarwar nan ana magana akan ta, Malama Hafsa, mutane suna ganin cewa kawai idan mutum ya ɗauko ruwa ya bayar shine kaɗai shayarwa. Ba wannan kaɗai yake ɗaukar shayarwa ba. Ko matar da ta kama ƙarar mijinta take ce min shi ɗaki ya je ya ware, an zuba mai irin ruwan roban nan, an cika, an yi tsiri da su, amma su ruwan da suke sha ruwan dagwalo. In na ce ruwan dagwalo, ruwa ne ake sai an fita an jan ibo a wata rijiya da kazanta da abun igiya da waye, rijiya a buɗe take kwana.
Ya salam.
To abin da ya kasa ganewa shine, Malama Hafsa, za a iya ɗebo wannan ruwan. Yayin da aka ɗebo wannan ruwan, ya kasance kuma sun sha matarsa da 'ya'yansa, sun ɗauki larura. Kuɗin da ya ƙi siyo musu ruwan da za su sha ruwa mai kyau, to kuma yanzu kuɗin zai ɗauka kuma ya sai magani da shi.
Kaga lissafi ya hau kenan.
Lissafi ya hau. Kuma sannan laruran nan, in Allah ya tausaya masa, shine za a iya cewa an kashe 5,000, 6,000, 7,000.
Ƙwarai kuwa.
In Allah subhanahu wataala so ya jarrabe shi, sai a ce hanjin ɗansa ya taɓu, ko ya tsinke, typhoid ya taɓa masa, ko hanjin matarsa ya taɓu, ya yi kaza, ya kaza. To a ƙarshe zai kaga ya zo ya shiru, ya yi tagumi, sai a zo a ce za a yi mata aiki, za a haɗa hanjinta da waye da waye, ana buƙatar 700,000. Wallahi Malama Hafsa, da ni da ke mun yi ittifaki, idan mutum yana da mace sai ya ruwa ba wai na 700,000 ba, in banda ba yanzu rayuwa da tsada, sai ruwan 100,000 sai an shekara ana shan shi a gidansa.
Sosai kuwa.
Ruwan 100,000, saboda idan kika kalla har yanzu da ake cikin wannan yanayin na abubuwan da suka tsada, za ki ga Ƙololuwa abin da za a ce ruwan ana sai da shi, ƙololuwa abin da za a ce ana sai da ruwan, a ce ruwa yana kaiwa 250, 300.
Haka ne.
Ruwan ɗazu na siyo ruwa, ina ga roba kusan bakwai, amma ina ga ko 750 ne aka yi ce min ko nawa, ko 850 ko 1700 ne, na dai manta. Abin da ya gaba ki bai haura 2000 ba. To idan kin kalli a ce duk roba ɗaya 2000 misali, guda 12, sai a ce to yana da dubu biyu biyu, a ce ya sai kamar roba 100. Idan ya sai ko roba 50, to a gidansa in dai shi da matarsa ne kafin Allah ya kawo yara, in da irin wannan manyan roba ne, in ta sha da yawa a rana ta sha guda biyar. Kai ba shi Eh, ba shi ma ta sha guda shida.
Mai shan ruwa ce.
To kinga kenan abin da yake kaddarawa duk kwana 2 za ta sha roba ɗaya, an za ta sha katan ɗaya.
Katan ɗaya.
To idan kika ɗauki wannan katan ɗayan, sai ki ce kwana 4 katan biyu, kwana 6 katan uku, kwana 8 katan huɗu, kwana 10 katan biyar.
To malam, baƙi fa?
Eh, a wani misali shi a karan kansa ina mai lissafi. Kwana 10 katan biyar. Idan aka yi kwana 20 katan 10, aka yi kwana 30 a wata katan 15 za ta sha. Idan ruwan ya kai kamar katan 70, za ta ga akalla za a yi wata 7 ko wata 8 ana shan shi. Banda na baki, a bar shi, shi ba baki ba shi da asara, zai kawo musu wani ruwan leda su sha, fiya wata su sha, normal fiya wata. To sai aka zo aka ce wannan ruwan gabaki ɗaya estimating da ake ana maganar a sai ruwa na 50,000. Wannan kuma yanzu abin larurar ta same ta yanzu, ana magana yanzu a kashe 700,000 ko miliyan 1. Sannan abin da ya kasa ganewa, matar da kake rayuwa da ita, sai ka bata ruwa mara kyau ta sha, ko kana so ko baka so, akwai mu'amala ta zamantakewa auratayya, akwai larurar da in tana ɗauke da ita, kai ma za ta iya tasiri ta cutar da kai.
Sosai kuwa.
Saboda kusancin mace, mata da miji, kusancin su ƙololo kusanci ne.
Sosai.
Ƙololo kusanci ne. To idan ta zama mai lafiya, kai za ka fi kowa jin daɗi, kuɗin maganin ka ya tsira, rayuwar 'ya'yanka sun tsira. Za ki ga yawanci yara an haife su, malama Hausa, sai ki ji ƙarshe ana kwamfani ana cewa ai yaron an haife shi da ruwa a kansa, ko yaron an haife shi ya zo da sanyi. Wani yaron ki ga an haife shi, tun da aka haife shi yana ta fama da wata irin mura, ba ƙoshin lafiya.
Lafiya.
To me yake haifar da irin waɗannan abubuwan? Irin waɗannan abubuwan rashin kulawa. To kin ga ƙarshe sai ki ga wani yaron an zo ana ta kashe kuɗin magani, ana ta kaza, kuma sai an gama kashe kuɗin magani kuma sai ya mutu.
Haka.
To wannan shi ma dole ne mutum ya kula. Ba wai na ci dan mutum ya sai ruwa ya to a hanya na jiki shi ya sai ruwa roba ya sha, wai dole sai ya kama ta ba. A'a, akalla dai a ce idan zai bata ruwa ya bata mai kyau.
A kamanta.
A kamanta. A ce misali yanzu, malama Hafsa, mafi karanci yanzu misali a ce in shi yana shan ruwan roba, ya samu ruwan fiya wata mai kyau. Akwai kamfanonin da suke da kyau, akwai fiya wata da ba zan faɗa ba, da sun biya wannan gidan tibin in sun kawo talla Zan gaya musu cewa wallahi wannan ruwan na sha gwadawa, malama Hafsa, ba shi da bambanci da ruwan roba.
Sun kawo mana talla, sai mu tallata musu. Robar ma.
Wallahi azim, ba wai na siye shi ya fi a irga, ba shi da bambanci. Abu na uku sai tufatarwa. Tufafin nan, maza da yawa suna ɗaukan tufafi. Yanzu in namiji yayi laifi, wani sai ƙarshe shekara 10 bai mata ɗinki ba.
Da yawa.
Wato abin da muka kayan sakanewa, ita mace yar ado ce.
Haka.
Ubangiji ya faɗi a cikin littafin sai ce afaman yana sha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayra mubin. Wacce aka halice ta da ado, tunda Allah ce an halice ta da ado, kuma Allah ya fi kowa sanin halittarsa, shi sai ce an halice ta da ado. To wacce aka halice ta da ado, take son ado, ta damu da ado, take rayuwa da ado, sai ya zamto mutum ya zo ya bar matarsa babu kaya, kullum a ƙazance, kullum duk wani abu da za ta sa na tufafi babu. Amma za ka fito kasuwa, wata za ta zo ta yi ado, ta ci kwalliya, ta yi assalamu alaikum, tana wani kace murya, sai wa alaikum assalam wa rahmatullahi, ranke daɗe, kana ce mata ranke daɗe.
Hajiya.
Me yiwa ka ce mata hajiya ko ranke daɗe saboda sutura daga special appearance, kayanta da ka gani ta fito. Saboda ni da kai da masu kallo duk mun yaki ne, da ka ganta hajaran majaran asha asa agabara, wallahi ba ka ce mata ranke daɗe ba, ta ka ke miki a nan gurin.
Gaskiya ne.
Ba ƙarshe ma mutum ya ce anya ko wannan ba ma kace ba ba.
Ƙwarai kuwa.
To amma saboda ka ganta cikin tsafta, to me yasa mata ka ba ta wani ba? Kuma sannan abu na biyu, sai ka ga wani lokacin namiji ya ƙi matarsa sutura ko, amma ya tafi yana soyayya da wata wacce bin ba maki ma bata kai matarsa ba.
Ƙwarai kuwa.
Sannan ba maki kuma wata za ta zo shagonsa ko ofis ɗinsa, ba mamaki adon da ta yi da kayan da ta sa ya burge shi, ba mamaki da mata ta sa irin wannan kayan, ba mamaki za ta fi burge shi.
Ƙwarai kuwa.
To a duk irin wannan.
To amma malam, wai ni abin da yake ban mamaki, shin wai mazan ba sa ganin cewar in matan nasu suka yi Adon suna burge su ne ko menene? Saboda magana ta gaskiya, zaka ga kullum ko da ba sani ba ko dan ni mace ce, zaka ji mata suna complain. Namiji zai auri mace, amma da zarar ya aure ta ya kai ta gida, wani wallahi bai san siyo powder ba.
Subhanallah, subhanallah.
Dan kayan kwalliyan nan sai ce a'a, shi yana ta, musamman yanzu da ake cikin yanayin nan, sai a ce ta shinkafa ake yi. Ana ta shinkafa. To amma kuma kullum shi idansa yana kan abu mai kyau. Shi kuma ko da yaushe dama ita zuciya da idanu abu mai kyau suke son gani.
Sosai. Wato abin da yake faruwa shine wani lokacin akwai yanayi na ka iya cewa kamar son zuciya.
Hankalinsu.
Abin da yasa nace son zuciya, wani lokacin zaki ga wani wallahi gizina ɗin nan sai kala 30.
Kwarai fa, su kansu tsaf.
Diyadi Sai ki ga diyadi biyar abin da yake sayar ta 120,000. 100,000. Wani wallahi ɗinkunansa guda 10 yana kawo wajen miliyan 2 da wani abu. Guda 10 kawai zai ɗinka. Kuma ni yanzu ina ganin, Malama Hafsa, ni yanzu a matsayina na Nura, ni a irin ƙarancin hankali na da ƙarancin tunanina, me abin burgewa ta na saka kaya masu kyau, amma mata ta a wulakance take, a tozarci. Duk wacce zan aura, duk wacce nake so, duk ranar da ta yi arba da gidana ko ta yi arba da matata, za ta yi min ayat tambaya.
Kwarai kuwa.
Ko dai na farko ta ce wannan matan Malam Nura kazama ce, ko ta ce wannan matan Malam Nura ba ta da godiya Allah, ko kuma ta ce gaskiya Malam Nura zalunta yarinyar nan yake.
Kwarai kuwa.
Idan bincike ya tabbatar da, Malama Hafsa, cewa yarinyar nan kayan da ake ba a mata kaya sutura, da za ta yi kana santa, za ta ɓoye kamannin ita budurwarka ce. Wata rana ta je gidan ta ce wance su gaisa, ta yi mata tambayoyi, a ce za ta iya samun feedback daga gare ta. Ta ce wai ya nake ganin mijinki kamar a ce yanda ake ganin mijinki a social media ana ganin sa tsam tsam da waye da waye, amma ke ba ke tunanin wata za ta iya ƙwace miki miji, kin zauna haka.
Tsaf gashi.
Ta ce miki wallahi Hafsa, rabon da ya min a tamfa ɗinki wallahi na fi wata 12. Ni rabon da shekara wallahi na fi shekara wallahi. Kuma ta ce ta fi shekara 7 mijinta bai so kyalle yadi ɗaya ya ce mata gashi ta ɗinka ba.
Wasu ko da sallah fa, malam, ba sa iya.
Ko da sallah wani in duka ga mace ta sa kaya, ita ta kanta.
Hasbunallahu.
To shi sa wani lokacin sai matan su koyi rashin gaskiya. In an ba ta kuɗin ce ne sai ta yi kwange ta rige. To ai abin da yasa ita mace Allah ya halicce ta, yanzu aya alqur'ani makaranta, afaman yana sha'u fil hilyati wa huwa fil khisabi ghayr mubin. Tunda ita yar ado ce, malama wasu Allah ya halicce ta dan ado. Dole wani lokacin idan aka ce ɗabi'a shine abin da ɗan adam ya tasiranta da shi. Duk lokacin da ɗan adam ya tasiranta da wani abu, to baka iya tankwara shi ko ka bankara shi ka hana shi wannan abu. Tunda mace yar ado ce, to ƙarshe za ta koma ma rashin gaskiya. Kuma sannan abu na biyu, irin wannan rashin kula da macen da irin bata irin waɗannan abubuwan zai sa wani lokacin ta fara wato saƙa abubuwan zare. Idan ta fara wani tunani, sai take ganin in ta zauna ta ce dama wani ne mijina, kamar zan fi samun kulawa.
Ya salam. To an
To daga wannan lokacin an shiga matsala. Ko kuma in aka samu ƙawaye miyagu su ce ke da Allah, namiji ba dan goye ba ne ba, namiji tuwon allura mai kaya, ka ci ka mutu ka haƙuri yunwa ta kashe ka, network din waya ma ya fi namiji Garanti.
Garanti.
Na haka ke kike wa Allah da kanki. To ya kike ganin zan yi? Sai ta ce kawo kunnen ki. Sai ta koya mata abubuwa da yawa. Za ta iya koya mata laifukan da wani laifin sai ta fita ma daga gidan za ta yi, wani laifin sai ta, amma duk wanda yake karɓar matsala ta aure, Malama Hafsa, wallahi za ki ji wani lokacin akwai matar da an yi kes da ita da mijinta, amma duk halin da ta shiga mijinta ne sata.
Hasbunallahu.
Shi sata, tunda Allah ya rabe ita mace da ado kamar dan adam ne da yunwa mai walsa. Yayin da mutum yake da walsa wanda ta zama mai matsala sosai, duk abin da za ka yi mai a duniya, in ka ɗauko shi ka sa a cikin AC, kamar yadda muke yanzu, ka sa a cikin AC, ka ɗauko furado ka ƙara wannan ka bashi, ka waye, ka ajiye kaya sama da ɗari, ka ce duk wanda yake so sa, yanzu ba buƙatar sa wannan ba. Buƙatar sa me zai ɗauka ya ci. Naka ita mace ɗabi'arta buƙatar ta shine me za ta sa a jikinta.
Ta fito ta kyau.
Ta fito ta kyau kamar kowa. To yayin da ta rasa wannan abun, to abubuwa guda biyu ne za su faru. Idan mai tarbiyya ce, za ta yi giving off, sai ta fawwala Allah, sai ta fara addu'a Allah ya sa ta samu aljanna. Idan kuma wacce shedan ya zo ya mata kururuwa ne a kunnuwanta, sai ta fara tunanin to ni ma ko in irin ta suwanci, ko in koma shaye-shaye, wannan bakin cikin in fita daga cikinsa. In dai zan zo in sha codeine na wani ina bacci, ai ban ma kalli waɗannan abubuwan ballatan su ɓata min rai. Akwai matar da zaka ga mijinta ya kawo min ƙara, In ya fita, in ta ɗauki kwalba ta sha, wallahi sai ta wani tana bacci har magariba. Lokacin zai fita tun ƙarfe 10, sai ta ga har magariba tana bacci. Nake tambaya ta, nake cewa, "Me yasa kike haka?" Ta ce, "Malam Nura, baƙin ciki ki kun samu. Ni ba zan je in zina ba in nemi wani namijin, ni ba zan nemi mace uwata ba, ni ba zan to amma tunda Allah ya riga ya kaddara min zaman aure na haka, to bara in sha abin da zai ɗauke min wannan lokutan, ba sai na ga wannan abubuwan ba." Kin ga na farko ta cutar da kwakwalwarta, na biyu ta cutar da gangar jikinta, na uku ta rasa kusanci da Allah, saboda mutumin da ya wuni yana bacci a maye, waye sallah, wa yake magana ibada? To suturan nan da kike ganin ta, Malama Hafsa, suturan nan wata aba ce wacce Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa dan adam zai so ta, zai kuma ji yana santa. To kin ga sutura abu ne na
Yan uwanmu, ban katse malam ba, gaskiya dai malam ya ɗauko a makala mai zafi, kuma kun ga dai malam ya ce abu guda uku, kuma ba ma mu shiga mu tsunduma cikin kan topic ɗin da muka ɗauko za mu yi Ba, kuma malam ya ce guda 10 ne, amma dai daga waɗannan guda uku malam ya ce ya kamata ka namiji ya zama shi yake ɗaukar ɗawainiyar ci, sha da sutura.
na a buƙace shi. Kuma guda 10 ne ma.
Dan Allah dan Annabi, 'yan uwanmu, mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun taimaka wa 'yan uwa mata, musamman kan waɗannan abubuwan da malam ya zayyana. Malam, kafin mu ɗora da akan shirin, za mu je ɓangaren mu na me ke faruwa tare da Malam Ahmad domin ganin ya za ta kaya.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a karon farko ta cikin fannin namu na me ke faruwa. Fannin namu a wannan mako ya yi duba ne kan batun mawaƙin siyasar nan ɗan asalin jihar Katsina. Mawaƙin dai ya yi martani ne bisa zargin da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Batun dai shine batun da ya yamutsa hazo a makon da ya gabata, inda aka jiyo Dauda Adamu Kahutu Rarara yana bawa shugaban ƙasar Nijar wa'adin kwana 20 da ya sauka daga mulkin ƙasar ya dawo da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Sai dai tuni al'umma suka fara tofa albarkacin bakin su game da batun, inda wasu suke ƙalubalantar mawaƙin siyasar, wasu kuma suke ganin hakan yayi daidai. Sai dai a gefe guda kuma mun ji ta bakin al'umma, shin ko me ya ɗauki hankalinsu a wannan makon?
Abin da ya fi ɗaukar min hankali a wannan satin ba komai ba ne face yadda na ji cewar shugaban ƙasar Nijar ya tona wasu asirarruka da mu kanmu ma da muke Najeriya ba mu san da su ba. Sai kuma yadda Rarara ya fito ya magana akan cewar da za a tsayar da takalmin Bazoum da shugaban ƙasar yanzu, to da takalmin Bazoum sai ya kayar da Tchiani. To hakan gaskiya ya ja cece kuce, don saboda yanzu a social media idan ka hau zaka ga babu abin da yake trending kamar wannan magana da Rarara ya yi. Ta sanadiyar hakan ma wasu 'yan Nijar ɗin da yawa ba sa TikTok, amma ta sanadiyar hakan duk sun fara, duk sun yawanci sun buɗe live. Yanzu duk inda ka shiga yawanci 'yan Nijar ne suke live.
Gaskiya ni abin da ya fi jan hankali na a wannan mako shine guda biyu. Yadda da sabuwar shekara ta zo na ga wai ana ta wani dream dream, ana harba knockout. Abin ya ɗau hankali na, saboda ni gani nake a Najeriya ai ban ga wani abin murna ba don wata sabuwar shekara ta zo, saboda mu ba wani ci gaba muke ko wani canji muke gani mai kyau ba. Abin da ya fi jan hankali na na biyu kuma a makon nan shine yadda Newcastle ta ci Manchester. To wannan abin gaskiya shine ya ja hankali na.
A wannan makon abin da ya fi ɗaukar hankali na hirar Rara. Ita ma a hirar tashi inda yake cewa ya ba shugaban ƙasar Nijar kwana 20 ya dawo da Bazoum ya ba da haƙuri ko kuma ya sa ranar da za a yi zaɓe, shi ma ya fito zaɓe a kara da shi. Don Allah ka ji, kawai maroƙi ne yake faɗa wannan abu. Gaba ɗaya ya ɗauka Nijar Najeriya ce ina tunani.
Da haka muka kawo ƙarshen fannin namu a wannan mako. Sai ku tara a mako mai zuwa domin jin batun da ya fi ɗaukar hankalin al'umma. Ni dai sunana Ahmad Muhammad Lawan. Nake fatan mu ci gaba da kasancewa da tashar Ɗan Uwa Rano TV.
To jama'a, barkanmu da dawowa, kuma kuna dai tare da shirin Rayuwa a Yau ne, kada ku manta. A yanzu za mu leƙa shafinmu na sada zumunta a ɓangarenmu na zumuntar mu a yau domin ganin me ke faruwa. Malam, a nan muna da wata tambaya guda ɗaya.
To Allah ba mu iko amsa.
Wadda kafin mu je can ɗin za muke so ko malam zai amsa mana ita.
To Allah ba mu iko amsa.
Ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam Nura, ina cikin tashin hankali. Wallahi malam, ko bacci bana yi. Na aikata mummunan laifi domin na kai shekara 5 bana sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan ga ɗauke-ɗauke da nake yi. Tambaya a nan, shin Allah zai iya yafe min sallar da ban yi ba? Sannan yaya zan yi da haƙoƙin mutane da na ɗauka? Don girman Allah ka taimaka min ka amsa min tambayata."
To na farko, Malama Hafsa, ita sallah ita ce kololuwar aiki da ɗan adam zai yi ta.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalul a'mal as-salatu ala awwalil waqti. Mafificin aiki shine sallah a farkon lokaci. Malamai suka ce kuma duk wani abu na addini ba wani abin da ya kai sallah. Da haka malamai da suke magana, sallah ta dole za ta biya.
Ta wannan shekara
Ta shekara 5 ɗin. Illa iyaka kawai sauƙin da za a yi mata shine in ta yi sallar asuba ta guda biyu, azhar ta biyu, la'asar ta biyu, magariba ta uku biyu, isha in kuma za ta iya mata ke yin uku uku, misali asuba uku, azhar uku, la'asar uku, magariba haka. Idan tana yin biyu biyu, kin ga adadin shekara 5 za ta biya. Idan tana yin uku uku kawai ya danganta da lissafin da aka yi. Ma'ana tun yin sallar shekara 5 aka biyo ta, idan ta shekara 5 tana yin sallah, kin ga ta biya sallolin. Idan kuma tana yin uku uku ko biyu biyu, ba maki shekara 2 da rabi. In tana yin huɗu, ba maki shekara 1. Amma malamai suna ganin cewa ba yanda za a yi dan adam ya bar sallah da gangan ba da kuskure ba kuma a yafe masa. Akwai malaman da suke ganin cewa inda za ta yi istighfari, ta yi tuba, ta bautar nasuwa, faɗin cewa ta yi abin a matsayin kuskure, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, to Allah zai yafe mata kuma sai ta dora kuma ta kiyaye gaba. Dangane da kuma haƙoƙin mutane, duk mutumin da ya cuci wani ko ya tuba, Allah ba zai yafe masa ba.
Subhanallah.
Ibn Kasir yake cewa li'anna tauba la tasqutu bi haqqil abd. Yace ita tuba ba ta sare da haƙƙin ɗan adam. Yanzu tana da zaɓi guda biyu zuwa uku. Ko dai abin da ta ɗauka kowa ta je ta mayan masa, ta ce ga kuɗinka da na ɗauka, yanzu na gane abin da ne kuskure ne. Idan akwai zubewar mutunci, tana da 'ya'ya ko za ta yi aure, ko kuma akwai damuwa zai iya taɓa mutuncinta, to malamai suke ganin sai ta ɗauki kuɗin a matsayin kyauta. Kawai sai ta ce, "Malama Hafsa, yau kuɗi na kawo miki kyautar 5,000." Ce kuma 5,000 mene miki? Ce wallahi kawai kyauta na kawo miki. Amma ta ataqi fi qalbiha, tana kudurta a cikin zuciyarta Allah na bata kuɗin ta, saboda Allah inna la yanzuru ila ajsamikum wala suwarikum walakin inna ma yanzuru ila qulubikum. Allah na kallon zuciya. Abu na uku, idan mutanen da duk ta cuta wasu sun mutu, wasu sun bar garin, duk zai iya faruwa irin wannan, to sai ta estimating, yanzu iya mutanen da na cuta za su kai mutum nawa? Za su kai mutum 10. Ma mutum 10 nan da na cuta, kowanne na cuce shi ya kai nawa? Zai kai 10,000 goma goma, 100,000. To sai wasu malamai suke ganin idan bayan da za a samo su, shikenan sai ta ɗauki kuɗin kamar 100,000, sai ta yi sadaka da su, sai ta ce Allah, wannan haƙoƙin su wane ne na basu, da na basu ina ƙudircewa a cikin haƙoƙin su wane ne na basu, da na basu ina ƙudircewa Allah ka sa musu a mizanin su. Amma duk istighfari da mutum zai, da hailala da mutum zai, duk salatin annabi da zai, ba zai sarai da haƙƙin bawa ba. To me yawa kuma zai kasance ba ta da shi kuwa?
To gaskiya.
Eh, zai iya kasancewa ba ta da shi. To idan ba ta da shi, malamai sai suke ganin cewa za ta ci gaba da istighfari, za ta ci gaba da hailala da salatin annabi. Idan ta mutu, ranar lahira za a zo a hisabi. Za a zo kowa, za a zo a ce duk wanda ya san wani ya cuce shi yau ya zo. Za a tsere ita ce duk wanda ya san wancan ta cuce yau ya zo. Wannan zai zo zai ce ta ci kuɗi na kaza, wannan ma zai zo ya ce ta ci kuɗi na kaza, wannan ma zai ce. Sai al-Imam Ibn Kasir yake cewa shi Allah yana da abubuwa guda biyu da zai iya mata in ya karɓi tubanta: ko ya ba ta lada da za ta bibiya su gabaki ɗaya, ko kuma a cikin ayyukan ta na alkhairi a yi ta ɗauka ana biyan su gaba ɗaya. Idan ayyukan ta na alkhairi suka ƙare, to sai kuma su kuma aikinsu na sharri sai a zo ake karɓa ake lafta mata. Misali, mutum zai zo ya ce Allah, ta ci kuɗi na, ta cuce ni naira 50,000.
Sai a ce to ba ta da ladan da za ka tafiya ka, amma me kai yayi zina, sai a ce to ka zina, sai a lafta mata.
Malam, shine ake cewa muflis kenan.
Eh, shine muflis. Kaga shi wannan ya zo da bisalatin wa zakatin, amma sai dai wa ƙarshe ta mahaza. Kin gani? Ya wa safaka dama haza wa akala mala haza, ya ci dukiyar wani, ya zubar da jinin wani, ya zubar da mutuncin wani. To sai mutum ya zama irin wannan. To amma sai malamai suke cewa Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
jami'a.
Sai malamai suka ce ya ku bayi wanda kuka ƙetare kanku iyaka, kada ku ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji. Allah shine mai gafarta zunubai ga baki ɗaya kuma mai gafara mai jin kai. To sai malamai suka ce wannan abun Allah subhanahu wataala zai iya bata lada da za ta biya, amma laifukanta sun kai ƙololuwa. Sannan abu na biyu, abin da yasa take ɗaukan dukiyar mutane take ci har take iya bacci, rashin sallah ne. Ai fa innaha tanha alfasha'i wal munkar.
Munkar, haka ne.
Ita sallah tana hana alfasha da kuma almunkar. Alfasha malamai suka ce ta ta'allaka bil lisan, shine abubuwan da suke ɗamfarwa da harshe, mugayen kalamai, zage-zage, cin kwaye. Almunkar kuma ya ta'allaka bil jawarih, shi kuma daga yake. To waɗannan abubuwan da baki ɗayan su idan ta yi su, to Allah subhanahu wata'ala zai iya bata ladan da za ta biya. Idan kuma Allah ya ga dama zai iya mata azaba akan haƙoƙin mutanen da ta ci. Amma ni shawarar da nake bata, ta daure ta biya salloli na gabaki ɗaya, sannan kuma ta kaddara cewa nawa ake binta. Idan ya kai 100,000, ko da bata da shi, take ragewa tana sawa account lahira, ko da mutanen ba sa nan, take cewa Allah ga kuɗin wani na biya shi, Allah ga kuɗin wani na biya shi, har zuwa lokacin da za ta ji a zuciyarta ta gama biya, sai ta ci gaba da istighfari, mai yiwa Allah kuma ya mata rahama ya sata aljanna.
To Allah ya yafe miki wannan matsala taki, kuma da fatan zaki ɗauki waɗannan shawarwari da malam ya faɗa. To masu kallon mu, gashi malam ya kwararo jawabi kuma lokaci ya yi mana halinsa. To amma dai a cikin ɓangaren da muka tattauna yau mun yi duba da maudu'in mu wanda muke tambayar malam cewar shin ya kamata a ce mace da namiji su 50-50 a rayuwar auratayya, inda malam ya ɗauko bayani kuma har ya yi mana ya ɗauko haƙƙoƙi wanda na akan namiji yake ga matarsa guda uku daga cikin guda 10 da ya gaya mana, ya mana bayani, wanda lokaci bai bamu dama mun ci gaba ba, amma dai a nan gaba a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa za mu ɗora in Allah ya yarda. Sannan kuma kun ji tambayar da aka yi kuma malam ya ba da amsa, da fatan za a yi amfani da waɗannan tambayoyi. Malam, kusan a nan za mu sallama da kai, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu, mu kasance wani mako insha Allah.
To masu kallon mu, da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai wani satin.